Jami'an tsaron ƙasashen AES sun samu wata gagarumar nasara na kama wasu manya-manyan ƙungiyoyin ta'addanci a cikin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda kuka gani a cikin wannan guntun bidiyo. Wannan nasara ta samu ne ƙarƙashin wani jagorancin haɗin gwiwa da aka yi tsakanin sojojin ƙasar Burkina Faso da na jamhuriyar Nijar, wanda za a iya kira dakarun ƙasashen AES. An samu wannan gagarumar nasara ne a ranar yau, inda aka nuna wani faifan bidiyo wanda ya nuna irin kayayyakin da aka samu gagarumar nasarar kamawa. Za ku ji kuma wasu muhimman labarai na cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Bari mu fara da wannan labari a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A ranar yau ne a cikin ma'aikatar gidan Duwan ta jihar Damagaram aka yi nasarar nuna wasu manya-manyan ƙwayoyi wanda jami'an Duwan na jamhuriyar Nijar suka yi nasarar kamawa a cikin departament Kingure da ke cikin jihar ta Damagaram. Kamar yadda manya-manyan hukumomi na wannan gari suka shaida cewa waɗannan motoci, an ga wannan mota ne da yayin da jami'an Duwan ƙin suka yi nasarar binta, inda suka yi nasarar cafke ta kuma suka yi nasarar kama wannan manya-manyan ƙwayoyi da kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo. Wannan gagarumar nasara tana zuwa ne bisa irin jajircewar da jami'an tsaron suka yi. Ga dai ɗaya daga cikin manya-manyan hukumomin Duwan na jihar Damagaram, inda ya shaida irin nasarar da aka samu da yadda kuma aka samu cikakkiyar wannan nasara a wannan rana.
Dai abin da mun kama mota ne, mun kwarare da gudu mun kama shi. Muka bincike mota, mun samu gari ya yi zai wannan guda 12. Da mun ka buɗe, mun ka gani wanga ne chanvre indien ne. Don mun ka rihe, mun ka dawo biro, mun ka sabce, mun ka cilga. Sannan mun ka kira shugabanninmu, mun kai musu kwantaran bisa abin da yake faruwa. Sun ka ba mu umarni dar dar maza maza mu kawo kayan da mota da kayan a nan Damagaram. Shine mun kai tun shekaran jiya mun kai shi.
A dabra da hakan kuma, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jinjina ma jami'an tsaron na gidan Duwan a wannan hoɓasar da suka yi.
Saboda ƙwaya da ake kamu a cikin wannan jiha ba a taɓa samun kama ba kamar a lokaci guda a samu irin wannan kamu da aka yi. Lalle ɗarmu wajen 600 ba biyu aka samu aka kama a lokaci guda. Lalle shi ya samu ka zo mu ƙara ba su kuzari kuma mu kawo musu gaisuwa na masu ƙasa. Shine kuma shugaban ƙasa General Tchiani da Prime Minister Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine suka ce mu zo mu ƙara ba su gaisuwa kuma a ci gaba da irin wannan aiki saboda a rage kawo ƙwaya a cikin jihar Zinder baki ɗaya kuma a cikin ƙasarmu. Ni kuma a cikin wannan aiki da suka yi, in ka ce za mu ba su takarda ta yabo.
Daga bisani kuma an je ga bada shaidar takardar karramawa ga su waɗanda suka yi wannan jan namijin ƙoƙarin. Kuma daga bisani mun ji ta bakin Isa Zaku, wanda shine shugaban gidan Duwan na Gamdu da suka yi wannan nasarar. To koya suka shi da wannan karramawar, kuma wani ƙarfin gwiwa za ta ƙara musu?
Wallahi sai godiya ga Allah, paske irin wannan shine zai sa ma'aikacin Duwan ya yi kuzari, ya kara bisa aikin da yake na da ya yi. Yana da daɗi a ce manya su sa ido bisa aikin da mu muna yi. Yana da daɗi. In na ƙwarai ne, in na banza, su za su faɗi. Gaskiya mu mun ji daɗi ƙwarai ƙwarai. Zai kama ramu, aiki bai kare ba, yanzu an ka fara, insha Allah.
Sannan a hankali dai ana iya cewa jami'an tsaron a ƙasar ta jamhuriyar Nijar na shan namijin ƙoƙari na tafke tilin miyagun ƙwayoyi da ake shigo da su a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma ko wannan na Gamdin da ke cikin gundumar Gure wata babbar almanuniya ce.
Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, a yau ne dakarun sojojin ƙasashen AES suka yi gagarumar nasarar kama wasu ƙungiyoyin ta'addanci a cikin ƙasar Burkina Faso. Nasarar da ta kai al'umma da dama suna mamakin irin wannan gagarumar nasara da aka samu na kama ɗimbin motuna da manya-manyan makamai tare da wasu 'yan ta'adda, wanda har yanzu dai ba a bayyana cikakken irin abubuwan da aka yi nasarar kamawa ba.
A wannan samame da jami'an tsaron na Jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES suka yi gagarumar nasara a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Bari mu fara kallon guntun faifan bidiyon da aka ɗauka yayin da ake gwadin irin kayayyakin da suka yi kamu, sannan mu yi cikakken bayani akan wannan gagarumar nasara da jami'an tsaron suka samu, wanda a kowane lokaci ana ci gaba da musu addu'o'i a cikin ƙasashen AES wajen ganin cewa sun murƙushe duk wasu ƙungiyoyin ta'addanci da ke cikin wannan yanki namu na Sahel. Ga dai cikakken bidiyon, sai mu kalli wani guntun bidiyo wanda aka ɗauka yayin da ake gwadin waɗannan kayayyaki da wannan maraicen. Wannan kaɗan ne daga cikin irin kayayyakin da jami'an tsaron ƙasashen AES suka yi nasarar kamawa a cikin ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda muka shaida muku cewa jami'an tsaron sun yi gagarumar wannan nasara ne ƙarƙashin wani haɗin gwiwa na ƙasashen AES wanda ya haɗa da sojojin ƙasar Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, inda suka yi nasarar kama wannan ƙungiya wadda take ɗauke da manya-manyan makamai, ko mu ce suka tarwatsa wata ƙungiya. Kayayyaki ne wanda aka kama, ga su nan birjik kamar yadda kuke gani. Wannan kayayyaki daga ganin su kun san kayayyaki ne na manya-manyan ƙungiyoyi. Kamar yadda kuke gani, motuna ne ake maida su kamar mota, ana ɗora musu manya-manyan bindigogi domin aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasashenmu na AES. Don haka muna jinjina ga dakarun sojojinmu na ƙasashen AES dangane da jajircewar da suka yi na son kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Wannan ma bidiyo ne wanda ɗaya daga cikin jami'an tsaron suka ɗauka yayin da ake nuna kayayyakin. Har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike, ba a tabbatar da irin nasarar da aka samu da irin kayayyakin da aka kama da kuma 'yan ta'addar da aka yi nasarar kashewa da wanda aka yi nasarar kamawa duk a wannan rana. Wannan gagarumar nasara ce wadda ƙasashen AES a cikin satin nan, ko mu ce a cikin watan nan, suna ci gaba da samun nasarori a ko'ina a faɗin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. A Jamhuriyar Nijar ma a kwanan nan ma an samu wata gagarumar nasarar kama wasu manya-manyan kayayyaki. Haka a ƙasar Mali, haka a ƙasar Burkina, ana ci gaba da samun irin waɗannan nasarorin wanda suna ɗaukar hankalin shugabannin ƙasashen duniya wajen irin nasarorin da jami'an ƙasashen AES suke samu akan 'yan ta'adda ba tare da wani ɓarna ba ko kuma wasu kashe-kashe. Jami'an tsaron dai suna samun nasara ne cikin ƙwarewa da ikon Allah su yi nasarar kama waɗannan ƙungiyoyi a hannu kuma su kama kayayyakinsu ba tare da an kashe wasu jami'an tsaronmu ba na ƙasashen AES. Don haka muna jinjina ga dakarun sojojinmu na ƙasashen AES da irin jajircewar da suka yi da nasarar da suke ci gaba da samu a kowane lokaci. Don haka kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da irin wannan nasara da sojojin suke samu a cikin ƙasashenmu na Sahel. Don haka kuma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari a duk lokacin da aka tabbatar da irin nasarar da aka samu da kayayyakin da aka yi nasarar kamawa da jami'an da 'yan ta'addar da aka yi nasarar kashewa, za mu kawo muku cikakken bayani. Har yanzu dai a wannan lokaci ba a fitar da irin kayayyakin da aka yi nasarar kamawa ba ko kuma ga abubuwan da aka yi nasarar tattarawa. Ana ci gaba da gudanar da bincike da lissafi akan wannan gagarumar nasara da sojojin ƙasashen AES suke ci gaba da samu a yankin.